الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatu littafin Arba'una Hadith, muke sharhin ma'anona na gwargwadon abin da ya samu. Kamar da muke faɗi, wannan shiri ne na masu farawa, ba shiri ba ne da muke dogon bayani da dogon sharhi da shiga wasu abubuwa wanda yake dama na waɗanda suka daɗe suna yi ne. Jiya mun tsaya hadisi na 7, yau kuma za mu tashi hadisi na 8. Hadisi na 8, malam ya ce, al-hadithu thamin, hadisi na 8. Imam Nawawi ya ce, an Ibni Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da Abdullahi da Umar. In kun tuno, Abdullahi bin Umar ya taɓa wuce mu a baya, hadisi na 3, sai ya ce an Abi Abdurrahman Abdullah, an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar, sai ya faɗe shi. Yanzu kuma tun da ya wuto mu, ba sai ya sake dogon bayani ba, kamar dai da ni cikakken bayani a hadisi na 2 akan lokacin da ya kamata ka ambaci mutum da dogon bayani da lokacin da bai kamata ka ambace shi da dogon bayani ba. Radiyallahu anhuma, Allah ya da Abdullahi da Umar. In kun tuna, na gaya muku idan sahabi da uba da ɗa, idan sahabi da uba da ɗa dukkanin sahabbai ne, sai a ce radiyallahu anhuma. Idan kuma ɗaya ne kawai sahabi, ɗan ne kawai sahabi, sai a ce radiyallahu anhu. Na ba ku misali da wannan Abdullahi bin Umar, saboda shi sahabi ne, baba ne sahabi ne, a ce radiyallahu anhuma. Na ba ku misali da Sayyidina Umar, sai a ce radiyallahu anhu, domin baban shi ba sahabi ba ne, bai musulunta ba. Haka Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai a ce radiyallahu anhu. Amma Abdullahi bin Abbas, yake Abbas bin Abdul Muttalib ya musulunta, sai a ce Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yaƙi mutane, an umurce ni in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida ba abin da ya cincinta a bauta mara gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sun shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu kenan, wa yuqimus salata, sai sun tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, sai sun tsaye da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, suka shaida ba abin da cincinta a bauta mara gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye jinenansu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai wani haƙƙi na musulunci wanda ya kashe a kashe shi, da wani abu da ya kama da haka. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabin suna ga Allah ta'ala. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan na fassarawa ta kalmomi. Sai kuma yanzu bayanin da hadisi yake buƙata. An Ibni Umar radiyallahu anhuma qala, an karbo da Abdullahi bin Umar, Allah ya da Abdullahi da Umar, Abdullahi yake anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yaƙi mutane. Nasa nan an ce annas mutane, amma a nan yana nufin mushrikan Makka. Yana nufin mushrikan Makka, ba dukkanin mutane ake yaƙa ba har sai sun imani da Allah. Yanzu kafirai da ake zaune da su, wannan ana magana na farko an ce umirtu an uqatila, an umurce ni in yaƙa. Wa ka yaƙa? Shugaba kawai ke da haƙƙin yaƙi. Shugaba ɗai. Ɗaiɗaikun mutane ba su cewa bari mu yaƙi ne domin bai yi imani da Allah ba, bari mu yaƙi ne domin bai sallah, bari mu yaƙi ne domin ana ɓanna. Shi hukunci da an ce a yaƙi a musulunci, to shugaba ake nufi, shugaba shi kaɗai ke da haƙƙin yayi yaƙi, kamar yadda yake cikin aƙida Ahlus sunnati wal jama'a, wal jihadu ma immatil muslimina barru aw fajru. Jihadi yana tafiya ne kawai da shugabannin musulmi, na ƙwarai ne ko miyagu ne. In an ce kowa ya ɗauki doka a hannu ne, yanzu an ce ni yanzu da ni da ɗalibai na, tunda mun ga abu kaza ana yi ba daidai ba, jihadi za mu je mu yi. Shi ma malam wani da shi da ɗalibai ne sun ga ba daidai ba, jihadi za su je su yi. Shi ma sabbe ne wani da shi da mutane ne, shi ma Alhaji wani, to za a samu fauda, za a samu lalacewar lamari, za a samu kowa ya yadda ya ga dama, sai al'amura su tafi. Wata ran zan yaƙi wani domin ya saba min ma a fahimta ta addini, sai in kafirta shi. In kafirta sai in ce kuma yaƙi ne zan yi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Musulunci bai yadda wani yayi ya shiga ga lamarin yaƙi ba wanda ba shugaba ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Yake umurta sahabbai mu fita jihadi fi sabilillahi. Su wasu ba su tafiya akan su ce bari mun ga wani yayi ba daidai ba mu je mu yi mai. Haka duk abin da ya shafi abin da ake amfani da ƙarfi kamar haddi. In a ce wani yayi zina ya kamata a mai bulala 100, ya taba aure ya kamata a jefe shi, wa ɗaya adda izini yayi haka sai shugaba. Wani ya sha giya ya kamata a mai bulala 80, wa adda inci ya mai bulala 80 sai shugaba kawai. In an ka bar shi ga ɗaiɗaikun jama'a, to kowa zai ɗauki doka ga hannu ne. Wannan dama ina jin haushi ne, sai in ce wallahi yayi zina, buloli zan yi mai. Wannan dama ina jin haushi ne, sai in ce kazafi yawawa da bulala 80 zan yi mai. Don haka addinin musulunci da wayewa ta duk duniya, amfani da ƙarfi ko yaƙi sai shugaba. Wannan ba musulunci ba ɗai, wannan haka musulunci ya zo da shi, amma ba musulunci ba ɗai. Mutane da kahirinsu da musulminsu da na ƙwaransu da mugunsu da Ahlul kitabi da mushriki da wanda bai yadda akwai Allah ba, duk sun yadda babu mai iya amfani da ƙarfi yayi yaƙi sai shugaba. Don shi koyo a yau duniya, idan wani mutum kowane irin addini yake biya, kowane irin fahimta yake da shi, ya ce zai ɗauki bindiga, zai ɗauki takobi ya yi yaƙi don ya ga ana ba daidai ba, shi ake ce ma ɗan ta'adda, shi ake ma terrorist. In kana ji ana faɗin al'irhabi, terrorist, ɗan ta'adda, meye fassara shi, meye definition ɗin shi? Shine duk wata jama'a da ta ce za mu ɗauki makamai domin mu je mu yaƙi, kowane addini take, jama'an musulmi ne, kiristoci ne, Yahudawa ne, mushrikai ne, turawa ne, baƙar fata ne, duk inda wanda ba gwamnati ba ya ɗauki bindiga ya je ya yaƙi, to shi ake ce ma ɗan ta'adda. Idan gwamnati ce fa, ana ce mai use of force. Watan kowa ya yarda jihadi da musulunci ya yi akan gwamnatanci duk duniya, kowa ya yarda ana buƙatar a yi amfani da bindigogi na kashewa, a yi amfani da makamai sannan a samu zaman lafiya. Don shi kowace ƙasa tana da Ministry of Defense, tana da sojoji. Kowace ƙasa a kowace shekara cikin budget ɗin da take yi akwai budget ɗin sayen makamai. Kuma duk duniya ba a cewa ka amma an yi kuskure, don me ake cewa America ta sayi makamai, don me Najeriya take da Ministry of Defense, don me? A'a, duk duniya an yarda da haka. Majalisar Ɗinkin Duniya tana da Security Council, ta yadda a je wani ƙasa a kai hari in mutane suka yi ba daidai ba, amma wa ɗai adda incin ya kai ita ce ƙasa ko Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma ɗaiɗaiku wasu jama'a kawai, komi da suke ganin daidai ne, in suka ɗauki makami yau a sunansu 'yan ta'adda, su ake ce ma terrorist. Don haka musulunci shi ma haka yake. Sai annabi ce umirtu an uqa, ni aka umurta in yaƙi mutane, wato ni zan jagoranci in za ana yaƙi. Don haka duk in za a je yaƙi sai shugaba. Domin me? Domin shi shugaba ko da mulkin kama karya yake yi, in aka ce lamarin yaƙi ya taho, sai ya nemi shawarar mutane. Haka Bilqis ta ce ma mutanenta, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Bilqisu ce ba musulma bace, mai bautar rana ce. Iyakar dictatorship, iyakar mulkin kama karya, ita ɗaya ka faɗi a yadda a wannan lokacin. Amma in za ta je yaƙi sai ta nemi shawarar cabinet ɗinta, suka ba ta shawarar a je yaƙi ko ka aje. Ko ƙasashe yau na Larabawa da yawa da suke dictatorship, da yake mutum ɗaya ke cewa akwai mulki, kafin misali a sauran Arabiya da aka kafin wa'in abubuwan, duk in za a je yaƙi sai an yi meeting, sai kaga an nuna sojoji sun haɗu da waye, an nemi shawara. Amma in ni ɗaya ne, sai ka zan duk cikinmu babu mai khibar soja, babu wanda ya san tattalin arziki, babu wanda ya san kaza. Da ni da ɗalibai na kawai mun ga an yi laifi mu ce za mu je mu yi yaƙi, ko da ni da ɗalibai na kawai mu ga cewa wani ya sha giya mu je mu ce za mu yi mai buloli, ko mu ga wani ya yi zina mu ce za mu yi mai buloli ko za mu jefe shi, wannan ba daidai ba ne. Don haka abu da ya kamata mu fahimta na farko kenan, amfani da ƙarfi sai hukuma kawai. Musulunci bai yadda wani ya yi amfani da ƙarfi ba, wani ƙarfi wajen yaƙan mutane ko wajen kashe mutane ko wajen kai yaƙi sai musulmi, sai shugabanni. Zaka annabi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni in yaƙi annasa. Su wane ne annasa? Su ne mushrikai dai. Domin misali ko da akwai ƙarfi, a ce yanzu akwai ƙarfin soja a wata ƙasa, a ce a Sokoto akwai ƙarfin soja ga shugabanni da za su iya tafiya su yaƙi, sai aka samu inda ba musulmi ba. To Ahlul kitabi, kiristoci da Yahuda, su ba a yaƙar su har sai sun yi imani. In suna a gari nan aka barin su da addinin su, amma su ba da jizya. Saboda mai? Saboda Allah ya ce cikin suratul Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi. Nan ma annabi ya ce umirtu an uqatilan nasa. Sai Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yudinuna dinal haqqi minal ladina utul kitaba, sai ce hatta, sai ce yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. A yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda na Ahlul kitabi, har me? Sai Allah ce har su ba da jizya. Wato su Ahlul kitabi ba a yaƙa su har su musulunta. Misali, an ce akwai wata jiha wadda yake musulunci ke da ƙarfi, musulunci ne ke shugabanci, shari'ar musulunci ake, a ce a samu wata ƙasa Sai a ce cikin wannan ƙasar akwai jihohi guda biyu, jihar nan guda Kiristoci ne annan, jiha guda kuma mushrikai ne masu bautar duci. Sai a ce to an je jihar Kiristoci, za a ce ko ku ba da jizya ku yi imani da Allah. In suka ce mun ba za mu yi imani ba, za mu yi addinin ku ba, kiristancin mu za mu yi, sai a ce to ku ba da jizya, ku ba da jizya, tun da hukumar nan ta musulunci ita ke kawo muku ruwan famfo, ita ke kawo muku security, ita ke kawo muku hanyoyi, ita ke kawo muku makarantu, dole sai kun biya tax, kun ba da jizya. In sun ba da jizya, Allah ce a ƙyale su, a ci gaba da yi musu wa'azi su musulunta. Jihar guda kuma mushrikai ne, duci suke bauta ma, to sai annabi ya ce an umurce ni in yaƙe su har sai sun yi imani da Allah. Ina fatan mun fahimta ko. Annas nan tana nufin mushrikai. Wasu malamai suka ce ba ko da mi mushrikai ma, mushrikan Makka dai, domin an samu hadisi cikin Sahih Muslim, annabi ya ce idan aka je yaƙi, ya iza yaƙi, sai ya ce in kuka katanganci wasu mutane na mushrikai, ku kira su zuwa ga ɗayan abubuwa guda uku: su shaida ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Idan sun ba su yarda ba, ku ce su ba da jizya. Don haka ko mushrikai, wancan hadisin na Sahih Muslim ya tabbatar da ana karɓar jizya a kansu. Kuma wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da da yawa daga cikin malamai, cewa yaƙi mushrikan Makka ɗaya ne ya annas cikin wannan hadisin. Amma ko mushrikai aka samu wata jiha, a ce wannan jiha akwai mushrikai, wannan jiha akwai kiristoci, to dukkanin su za a ce ku ba da jizya. In sun ba da jizya, sun yadda sun kasance ƙasar gwamnatin musulunci, gwamnatin musulunci ita ke da sai, ita ke faɗin abin da za a yi, to yanzu ba za a yaƙe su ba. Don haka annabi ya ce umirtu an uqatilan nas, an umurce ni yaƙi mushrikan Makka hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida ba abin da ya cancanta a bauta mada gaskiya sai Allah. Su mushrikan Makka ba a amsa komi gare su sai shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa yuqimus salata, su tsaida sallah, wa yutuz zakata, su ba da zakka. Wa'annan abubuwan duk jama'a ko yau suka hana ɗaya daga cikin su, ana iya yakan su. Idan mutane suka ce mu ba za mu miƙa wuyan mu ba, mun musulunta, yanzu waɗanda ba musulmi ba su yi an tafi suka ce sun ba da jizya, ana karɓar jizya. Sai a ce to kuma ku bari musulmi su dinga shiga inda kuke suna wa'azi, dole ne ana karanta suwa musulunci shi da ƙarfi ba ku ba. Watan kun yadda ku ba da jizya, to ba za mu yaƙe ku ba, amma musulunci adda ƙarfi, gwamnatin musulunci ita kan ta ga dama, ba ku kan yadda kuka ga dama ba. To musulmi ne yanzu sai suka ce mu ba za mu ba da zakka ba, ko mu ba za mu yi sallah ba, to musulmi sun, malamai sun ce ana yaƙar su. Ku kiyaye, akwai bambanci gabanin uqatilu da aqatulu. Annabi ba cewa ya umarce ni in kashe mutane ba, cewa ya umarce ni in yaƙi mutane. Yaƙan mutane shine amfani da duk wata hanya da za a yi su dawo su yi abin da daidai. Yanzu 'yan sanda abin da suke su tabbatar da a ce ga a ce ana tarzoma, iza mobile police, in sun je yuqatilu, abin da suke suna yaƙan waɗanda ba su da gaskiya har sai gaskiya ta dawo daidai. Don haka an ce a yaƙi mutane ba ana nufin a kashe su ba. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana sallah wani ya zo zai wuce gaban ka, ka hana shi, in ya kiya na uku, faltuqatilhu fa inna ma ma'ahu qarin. Annabi ya ce ka yaƙe shi, kaga ba ta aka kashe shi ba. Mutum ba zai zo ba kana sallah ya ce sai ya wuce gaban ka, ɗauki yuka ka daba mai ga ciki, in kai kai kisan ganganci, ba yuka ba kashe shi aka ce kai ba. Me aka ce? Cewa aka ka yaƙe shi, menene? Ka dunguje shi, ka dunguje shi, ka hana shi ya wuce. Don haka Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, sai ce fa in bakat ihdahuma alal ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah ya ce idan runduna ta musulmi biyu suka yi samu saɓani, to annabi ya ce sai ku, Allah ya ce sai ku yi sulhu tsakanin su. In guda ta ce ni ban son sulhu, sai annabi ya ce ku yaƙe ta. Ba nihin da makwabci da makwabci idan suna faɗa ba, annabi ya ce, Allah ya ce sai a yi sulhu tsakanin su. In makwabci guda ce ni wallahi ban yarda da sulhu ba, sai Allah ya ce ku yaƙe shi har ya dawo kan gaskiya, baya da gaskiya. To yana a kashe shi? A'a, ba kashe shi za a yi ba. A nuna mai kai dai wani haka kake kaza kaza, to wallahi ko kaso ko kakkaso sai an yi abin nan, shi an yaƙe shi. Don haka duk lokacin da aka ce a yaƙi mutane na bambanci a ce a kashe mutane. Wannan ina maimaitawa don an shekarun baya da aka samu abubuwan da suka samu na haddasar da kashe-kashe, wani cikin masu yadda da irin waɗannan abubuwan ya zo yana fassara ayat, ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ya ce ku kashe, har yake cewa ni ban san wata fassara da ba ku kashe ba. Yana da yana yawo da shi a Facebook da komai da komai. To saboda irin wannan abubuwa, rashin ilimi ke kawo har shiga cikin wannan abubuwa ai ta kashe mutane. Qatilu daban, uqtulu daban. An ce uqtulu to ku kashe, an ce qatilu ku yaƙa. Kuma yaƙa din ba dole sai da makami ba, tana yiwa wata da makami za a yaƙi, wata ba da makami za a yaƙi ba. Na samu wasu mutane musulmi ne suka ce mu ba za mu ba da zakka ba, to yana halatta a yaƙe su, amma ba duk a kashe su ake nufi ba, a yaƙe su har sai sun yadda an karɓi zakkar. Kamar yadda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu aka samu wasu mutane suka ce mu ba za mu ba da zakka ba, sai Sayyidina Abubakar ya yaƙe su Har sai da suka ba da zakka. Duk sahabbai suka yi ittifaki da tare da Sayyidina Abubakar aka yaƙi wayannan mutanen har lokacin da suka ba da zakka. Don haka yanzu abin da ke son mu fahimta na ɗaya kenan cikin wannan hadisin, yaƙi sai shugaba. Ɗaiɗaikun mutane ba su ɗaukan makami domin su yaƙi wasu. Ɗaiɗaikun mutane ba su tsaye da haddi. In mutum ya yi zina, ɗaiɗaikun mutane ba su yi mai haddi. In ya sha giya, ba su yi mai hukunci, sai an je gaban kotu, gaban shugaba ko wanda shugaba ya wakilta kamar alƙali. Za ka yi an ce wani ya sha giya, sai a kai shi kotu, kotun musulunci ta bincika, a bi duk sharuɗin da ya kamata, sai a zartar sama hukunci. Alƙali wakilin shugaba ne na gaba ɗaya, domin annabi shine alƙalin, shine shugaban. Daga baya Sayyidina Umar ya rarrabe, aka samu alƙali daban, aka samu shugaba daban. Don haka abu na farko mai muhimmanci, musulunci bai yarda ɗaiɗaikun mutane su ɗauki bindiga ko su ɗauki waye su shiga a can wani gari can ba a shari'a Allah, ga wani gari can ba a kaza ba. A'a, wannan na shugaba ne, kuma duk duniya ta yarda da haka. Kamar yadda gaya muku yau, in ɗaiɗaikun jama'a ko ƙungiyoyi suka ɗauki bindigogi, ko na wani addini ne ko waɗanda ba su da addini ne, su ake ce ma terrorist, 'yan ta'adda. Amma in gwamnati ta yi amfani da ƙarfi, ko da ba a kan gaskiya ba ne, abin da ake mai use of force, ba a ce mai terrorism. Yanzu in wata gwamnati ta fada wata gwamnati da yaƙi, ba a cewa gwamnatin kaza ta yi terrorism, ta yi ta'addanci, sai dai a ce ta yi aggression, ta wuce wuri, ta yi amfani da ƙarfi wanda bai kamata ta yi amfani da ƙarfi ba. Don shi ko Saddam Hussein lokacin da ya kai hari a Kuwait, ba a ce mai terrorist ba. Ba za a ce ai wannan terrorist ne suna sun shiga wata ƙasa ba. Abin da yake son fahimci wannan, fahimtar musulunci ta ce fahimtar kowa a wannan fannin, cewa yi amfani da ƙarfi sai shugaba. Shugaba ɗaya ka amfani da ƙarfi da ya tabbatar da hukunci. Malami iyaka ta yi wa'azi, ba cewa ana ta wa'azi an ce ku bar shan giya, ba ku bari, ko wallahi za mu je gidan giya gobe mu kashe na kashewa, mu buge kwalbar buge. A'a, wannan ya sa mu koyarwa addini. Muna ta wa'azi a daina gidan karuwai, ba a daina, ko da ni da ɗalibai na gobe za mu je mu samu kaza, ba daidai ba ne. Gwamnati ita ɗaya adda incin amfani da ƙarfi. Fa'ida ta biyu nake so mu fahimta cikin wannan hadisin, cewa annasa a wannan hadisin ba suna nufin duk mutanen duniya ba, domin su Ahlul kitabi, ayar Qur'ani ta cikin suratul Tauba ita ce suka mai da muka karanta ɗazu. Su Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, su ba a cewa don dole sai sun musulunta. Ya akwai gwamnati, yanzu muke magana, ita da ke amfani da ƙarfi. Gwamnatin musulunci ba ta ce ma Yahudawa da Nasara da a cikin ƙasanta don dole sai kun musulunta. Annabi duk bai cilasta musu musulunci ba, iyaka ya cilasta su ba da jizya. Ko Khaibar da ya je yaƙi da Yahudawa suke, ya ce ku kawo jizya ne. Wa'inda ba Ahlul kitabi fa, mushrikai masu bauta magunki da wa'inda ba su yaye ba, akwai sabanin malamai. Akwai malaman da ke ganin ana iya kama su a yaƙe su, amma kauli mafi inganci ita ce mazhabar Shafi'iyya, kuma shine abin da Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya zaba, su ma ana karɓar jizya gare su, don Annabi ya ce mu wanda ya aika, in ka je garin mushrikai ka kewaye su, ka kira su zuwa ɗayan abubuwa guda uku, zuwa su shaida ba abin da ya cincinta a bauta mana gaskiya sai Allah, in sun yi sun tsira, in ba su yi ba ka ce su ba da jizya. Kaga Annabi ya ce mushrikai ma ana karɓar jizya gare su. Don haka umirtu an uqatilan nasa a nan yana nufin mushrikan Makka, su ne suka yi wancan hukunci, kuma an ga an gama da su bayan fatahu Makka. Na ɗaya kenan. Na uku, ana iya yaƙan hatta musulmai, ana iya yaƙa su, hukuma ta yaƙe su in suka ƙi yin wani abu, in suka ƙi tsaida sallah ko suka ƙi ba da zakka, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya yaƙi wayanda suka hana zakka lokacin shi, kuma wanda ya ce bai ba da haraji. Haka ake, duk wani wanda ce ba da abin da ai yaƙa ba a kashe ka ba. Ko gwamnatin Najeriya yau kace kai ba za ka biya tax ba, kana da kamfani na biliyan 10, an ce ka biya FIRS, sun zo sun ce ka biya revenue, kace baka biyan tax, baka biyan revenue, to za su zo su a yaƙe ka, za a noka bindiga a kama ka, a yi sealing kamfanin ka. Wannan shi ake ce ma yaƙi, duk yana cikin yaƙi. Ba dole wai yanci yaƙi sai an kakkashe kowa ba. Don haka wannan hadisi abin da ke koya mana kenan. Zan kuma fassara shi da sauri sai mu shiga hadisi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yaƙi mushrikan Makka, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida ba abin da ya cincinta abota mu da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, sai sun shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimus salata, har sai sun tsaida sallah, wa yu'tuz zakata, har sai sun ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, in sun ka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kiyaye dukiyoyinsu da jinainansu. Haka koyo musulmi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya tsaye da sallah, ya je da zakka, to baya halatta a kashe shi. Cikin zuciya ce abin da yake boyewa. Annabi ya ce ba sa ni in bincika zukatan mutane ba. Da wani ya ce zan je in kashe wani ya Rasulullah, sai annabi ya ce ba ya shaida babu abin da ya cincinta abota mana gaskiya sai Allah ba, Sai ce amma abin da ya ɓoye cikin zuciya ce, annabi ya ce ba a sa ni in tona zukatan mutane ba. Ya ce mutum nawa ke cewa ya shaida ba abin da ya ci da abuta da gaskiya sai Allah, amma zuciya ce ta ɓoye wani abu. Haka sahabin ya ce. Sai annabi ya ce ba sa ni in bincika zukatan mutane ba, don shi annabi ya zama da munafukai a Makka, bai taɓa yaƙar su ba. Munafukai ne. Munafukai Allah ya tabbatar da ƙarya suka yi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya tabbatar da munafukai ƙarya suka yi da suka shaida babu abin da ya cancanta abota masu daga sai Allah. Suka shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Allah da kai ne ya ce lahira fa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, suna can ƙasa ƙasan wuta. Amma annabi bai yaƙe su ba saboda me? Saboda sun ce la ilaha illallah. Sun shaida suna hitowa ana sallah da su. Zaka in mutum ya ce shi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana sallah, yana sallah, yana ba da zakka, to bai halatta wani ya yaƙe shi. To cikin zuciya ce abin da yake boyewa an bar shi da Allah. Sai annabi ya ce wa hisabuhum alallahi ta'ala, hisabin suna ga Allah ta'ala. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sawa minti nawa don in san? Sawa minti 10. Okay, to za mu iya karanta hadisi na gaba. Hadisi na gaba mala ya ce al-hadithu tasa, hadisi na tara, an Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira. Kaga mun yi kunya da namiji, mun yi kunya da mace, yanzu ga kunya da dabba. Zaka kan ana cewa baban komai ma, in ma rikici gare kana samun baban rudu. Yanzu ce kai kunya kada an ce baban rudu a gane kai ne kawai. Don haka dai kunya shine abin da aka ce baban wane ko ba maman wane. Don haka mun yi muka fara yi ma an Abi Hafsin ko baban Hafsin. Sannan kaga shi ma Hafsin akan cewa ƙaramin zaki, kun ga shi ma dabba ne. Sannan mun yi an Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman. Sannan mun yi Abi Ruqayya, baban Ruqayya mace. Yanzu ga mun dabba, Abi Huraira, baban ƴar ƙaramin Musa. Ina tare da Musa ko da yaushe inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa inda da Musa ta yake ina mulazama, sai Annabi ya kira shi Abu Huraira. Mi suna ne? Suna ne Abdurrahman bin Sakhar. Don haka zaka ce an Abi Huraira ta Abdurrahman ibn Sakhar. Don an Abi Huraira ta Abdurrahman ibn Sakhar. Suna Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar, haka suna ne Abdurrahman ibn Sakhar. Don haka ya ce an Abi Huraira ta, an kabo daga Abu Huraira, a sunan shi Abdurrahman ibn Sakhrin. Abdurrahman ibn Sakhrin kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, duk abin da ni hane ku ku nisance shi. Yanzu ku kiyaye saƙon wannan hadisin. Annabi yake cewa duk abin da ni hane ku, dama musulunci abubuwa guda biyu ne, da abubuwan da aka umurta ka yi da wanda aka hana ka yi, shikenan kawai. Dama musulunci menene musulunci? Ka yi sallah, an umurce ka yi sallah. Ka shaida ba abin da ya cincinta abota mana gaskiya sai sallah, an umurce ka ka yi. Ka yi zakka, an umurce ka. Ka yi azumi, an umurce ka. Ka yi aikin hajji, kaga duk wannan umurni ne. Ka faɗi gaskiya, an umurce ka. Ta sai kuma hani, kakka sha giya, kakka yi sata, kakka yi zina, kakka yi kashe mutum, kakka yi giba. Dama musulunci daga kayi kakka yi. To yanzu za mu diba mu gani shin da kayi da kakkai wafi ƙarfi. Shi wannan hadisin zai karantar da mu. Annabi sun ce ma na haitukum anhu, duk abin da ni hana ku fashtanibuhu, ku nisance shi kawai, ku nisance shi. Da na ce kakkai kakkai, haka annabi ya ce. Da musulunci ya ce kakkai, shari'a ta ce kakkai kakkai. Wa ma amartukum bihi, shi kuma abin da ni umurce ku ku yi, fa atu minhu mastata'tum, ku yi shi gurgurdan yadda kuka samu dama. Kaga hikima ta musulunci. Abinda aka hana ka kawai kakkai, babu wai ban samu dama ba, saboda shi abin da aka hana ka yi kowa na iya kamewa. Cewa kakkai sata, aka ce wallahi ban samu dama rashin yin sata ba, inda na ce wajen dukiya sai ga hannu na ya to ya ƙarya kake yi. Cewa kai kakkai giba, zaka ce wallahi da an zamna sai baki na iya buɗa kawai ya dinga giba, wallahi a'a, kana iya hana shi. Duk abin da aka hana ka kana iya hannuwa. A ce kakka sha giya, ce wallahi ban iya barin shan giya, ƙarya kake, kana iya bari. Da an ce annabi ya ce kakkai, babu wai in ka samu dama, a'a, ka bari kawai. Domin ba wani aiki aka kallafa ma, ce aka yi da kake zamanin nan ci gaba da zaman ka. Ka ce Allah ban iya sai na tashi na ce na yi sata, a'a. Ba na iya sai na zagiwa ne, a'a. Amma abin da aka umurce ka shi akwai abin da baka iya yi. Yanzu an umurce mu yi aikin hajji, sai annabi ya ce liman istata ilaihi, sai wanda ya samu dama. An ce ai zakka, baka da dukiya baka iyawa. An ce ai sallah da tsaye, kafa ka ci ka kare, baka iya tashi tsaye, sai ka yi zamne. Don shi annabi ya ce duk abin da ni umurce ku, ku yi shi gwargwado yadda kuka samu dama. Don haka sallah an umurce ka yi tsaye baka iyawa, to izamne.
Baka iyawa, i kwance saboda baka da lafiya. Ko wanda zamne yake sallah, ko wanda kwance yake yi. Zakka umurce kai, baka da kuɗi ka bari. Azumi ya umurce ka kai, kayi wasu haila ta zo kin yi wasu sai ki bari sai daga baya ki ranka. Kayi wasu rashin lafiya ta zo sai ka bari daga baya ka ranka. Amma abin da aka ce kakkaci haramun, to baka cewa wallahi na kasa. Don shi yanzu muna da umarni da shari'a ta yi ayi abu da kuma hani da ta yi. In shari'a ta ce ka ayi abu, kawai ka ayi, babu wai baka samu dama ba, kowa yana iya kin yi. Duk abin da rashin yi ne kowa yana iyawa. Shan giya kowa na iya bari, zina, sata, kashe mutane kowa na iya bari. To amma abin da aka umurta a yi, wata ran baka iya yi gwargwadon yadda aka baka iya yi yadda ake so, sai a ce kai yadda ya samu. Don haka malamai suke cewa da kayi sadaka da dinari 600, gar ka kame kanka daga cin dinari 1 na haram. Yanzu da ka anshi, misali in aiki kake wanda aka baka cin hanci, da ka anshi cin hancin naira 1000, inda Allah in ka ba an sa cin hancin naira 1000, to ka fi lada bisa ga wanda ya sadakan naira 600,000. Saboda wani abin da aka ce ka bari ya fi ƙarfi bisa ga abin da aka ce ka yi. Don haka da ka je ka ce bari in sata kuɗi in zo in gina masallaci, kawa Allah wayo, ba a haka nan. Gara da ka yi sadaka ta abu da yawa, gara ka kame ɗan kaɗan wanda ke na halas ne. Don haka kakka bari haramta shigo ka, ya fi lada. Kame kanka ka haramta shigo ka ya fi lada bisa ga dinga ɗaukar dukiya kana raba mutane sadaka. Saboda kamewa kowa na iya kamewa, amma aikatawa an ce ayi yadda aka samu dama. Sai annabi ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, ku sani fa abin da ya halaka wa'anda aka gabaninku, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da sabaninsu ga annabawansu, yadda suke saba ma annabawansu, in annabawa suka ce su yi su ƙi, da kuma yawan tambaya. Don shi ba a son mutum ya dinga yawan tambaya abin da bai ji ba bai gani ba. Ba a son mutum ya dinga tambaya abin da bai ji ba bai gani ba, babu kyawu. Tambayoyi sun kasu kashi-kashi. Abinda baka sani ba na shari'a yana halatta ka tambaya, amma abin da yake kakale-kakale ne, in an yi kazafa to in kazafa to in kazafa, to wannan musulunci bai yarda da shi ba, kuma musulunci ba ya son shi. Kuma annabi sassa ya ce wannan shi ya halakar da waɗanda aka gabanin mu. Wata ran annabi sallallahu alaihi sahabbai suna taimai tambayoyi kafin a hana su, sai kasance komi tambaya su kai, sai annabi ya hasala, sai ya hawo minbari, sai ce duk wanda ya tambaya zan bashi ansa. Sai wani ya zo ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, wa abba bana? Sai ce wani abbabanka? Dama shi ya tare da uwarka. Kaga akwai matsala kenan. Na shi ba a son mutum yawan tambaya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mun tuba, kowa a daina tambaya, a jaye tambaya. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku ne kuka imani, kada ku yi tambaya abubuwa, in fa kuka tambaya to za a ba ku ansa. Kaga akwai matsala, in fa kuka tambaya fa sai an ba ku ansa, kuma in ansa ta zo to za ta bata muku rai, za ka kasance ta kun tambayi abu an ba ku ansa ba wanda kuke so ba. Zaka musulunci bai son yawan tambaya, to in kaza kaza ne. Yanzu da aka ce mu yi sallah azhar raka'a huɗu, inda raka'a biyu aka ce mu yi fa, ba a ce ku yi raka'a biyu ba, zaka ba buƙatar wannan. Abin da ake buƙatar ka tambaya shine abin da ya shafi addinin ka wanda kake buƙatar ka sani yanzu. Baka da kuɗin zuwa aikin.